Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun wannan littafi na Sihirtacciya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Lokacin da suka zo dab da juna, sai birin nan ya kai ma Salbila wani wawan duka da kaɗan ta zame, kuma ta yi amfani da wata 'yar ƙaramar wuƙa ta karta mai a maƙogwaro. Take jini ya yi tsintuwa, birin ya durƙushe ƙasa bisa gwiwowinsa, sannan ya faɗi matacce. Ko kallon shi bata yi ba, sai kawai ta ci gaba da tafiya, burinta kawai ta isa ƙoƙon Zum inda za ta ɗauko wuƙan tarihi. Sai da ta kwana tana tafiya, sannan tana tafiya ne sai ta isa wani ƙaton dutse, dutsen baƙin ƙirin kamar zunubi, amma babu zuro ɗaya a kansa. Ta zagaya dutse hagu da dama, ta tabbatar babu hanya, matuƙar tana so ta wuce ya zama mata dole ta bi ta kan dutsen nan. Ta kalli saman dutsen ta tunkare shi, ta fara ƙoƙarin hawa kamar aradu, ta ji wani tsawa game da rugugi ana ce mata, "Ke ƙaramar jaruma, kada ki kuskuren cewa za ki hau dutsen nan, lallai za ki mutu." Ta ja da baya ta kalli saman dutsen, sai ta yi arba da wasu murɗa-murɗan ƙatti. Tunda Salbila take a rayuwanta ba ta taɓa ganin mutane masu girma da kauri da tsawo irinsu ba. Tabbas sai da Salbila ta sha jinin jikinta, domin ta san karo da maza ba daɗi. Wani ƙato ya ɗaga murya ya ce, "Ya dai ƙaramar jaruma, kin karaya ne? A haka za ki ɗauko wuƙar kisa, wuƙar tarihi? Lallai ina mai baki shawara da ki koma gida ki jira ranar rushewar birninku." Waɗannan kalamai sun harzuƙa Salbila, ta ji kamar ƙaton nan ya watsa mata wuta. Ta taƙarƙare ta kwarara ihu, ta ja da baya ta yi taku shida, ta zaro wani kakkaifan gatari, ta ɗaga murya ta ce, "Kai la'anannu, tsinannu, lallai kun yi kuskure da kuka yi ɓatanci ga ƙasata, abin alfaharita. Tabbas sai na wuce ta gabanku, in kun cika mazaje ku tare ni." Ta yi kururuwa ta falla a guje ta kama hawa dutsen nan, kai ka ce tana gudu ne a shimfiɗaɗɗiyar ƙasa. Ƙattun nan ko suka zare makamai suka tunkare ta, suka yi wani irin mugun haɗuwa mai sa rago fita a guje. Kamar tana girɓin amfani, haka take gididdiba ƙattun nan daga ƙasa zuwa sama. Wannan sai ta sa hannu ta make wannan, ta sa ƙafa ta banke wannan, ko ta yi amfani da gatari ta faskara ƙato. Kafin ka ce haka sai ga ƙatti suna gungurewa ƙasa, ta yi face-face da jini, kisa take yi babu ji babu gani. Yaƙi ya yi yaƙi, ‘yan maza suka ji ba daɗi, dole suka ja tunga suka tsaya cikin taƙama da izza. Salbila take hawowa dutsen, tana gama hawa gaba ɗaya ƙattun suka yi gaisuwa, ta yi murmushi ta ce, "Dole ƙanwan naƙi." Ta kunna kai ta yi gaba, ko waigensu ba ta ƙara yi ba. Al'amarin Boka Ƙaribu kuwa nausawa yake cikin daji, tafiya yake babu ji babu gani. Sai da ya isa wata ƙorama, dama yana fama da matsanancin ƙishi, sai kawai ya nufi ƙoramar ya durƙusa don ya ɗebo ruwa. Yana sa hannu caraf aka cafke hannun aka fisgo shi cikin ruwan. Aka yi nutso da shi, sai ya yi arba da wasu dodanni masu kama da mutane, amma ba sa da kunnuwa, sai wasu ƙaho guda biyu da wata zabgegiyar bindi, ga wasu gatso-gatson haƙora, kai da gani ka san za su ci naman mutum ɗanye. Boka Ƙaribu ya sa wuƙa ya yanke hannun dodon da ya riƙe shi, dodon ya yi ƙara, ‘yan uwansa suka tasamma Ƙaribu, ya yi kururuwa ya auka musu rugun mugujin. Nan aka ƙulla cinikin rayuka, Boka Ƙaribu ya shiga aika su lahira, yana yi musu kisa irin ta wulaƙanci. Wani abin takaici shine dodannin sai ƙara yawa suke yi kamar tururuwa. Hankalin Boka Ƙaribu ya tashi, domin ya san matuƙar aka ci gaba da wannan yaƙi to fa zai kasa, domin jiki da jini. Sai kawai ya yi wani yunƙuri ya yi sama kamar kibiya, sai gashi ya hudo saman ruwa kamar yana taka tudun ƙasa, haka yake falla gudu, kuma su ma haka suke bin sa kamar jela. Ko da Ƙaribu ya waigo ya ga tarin yawan dodannin waɗanda sun fi ƙarfin lissafi, sai ya ƙara dagewa da tsala gudu a saman ruwa. Tsananin gudu har numfashin shi na neman ɗaukewa, saura ƙiris su cin masa, ya daka tsalle sai gashi a tudu ya fita a cikin ruwan cik. Dodannin suka tsaya suna kallonsa suna masu lashe baki. Ya dube su ya tuntsire da dariya ce, Ƙwalelen kare da hantar kura. Dole suka juya, shi kuma ya nausa cikin daji domin ya isa dajin Haƙiƙatul Maut inda zai samo ma'un nar, ruwan mutuwa. Ita ko Salbila ta yi nisa cikin tafiya, inda ta zo wata hanya da ta kasu biyu, ta rasa wanne za ta bi. Bayan dogon tunani da wani ɗan nazari, sai kawai ta bi hagu, sai ta ji an fashe da dariya, wata murya na cewa, "Wayyo, yarinya ta ɓata." Cik ta tsaya har za ta juya za ta koma da baya, sai ta sauya tunani bisa nazari da tunanin yaudara irin na aljannu, sai kawai ta ci gaba da tafiya. Kawai sai ta ji an kama kuka ana cewa hatsabibiyar ta yi nasara, ta iso wani ɗan rinƙi mai ɗauke da ta iso wani ɗan guri mai ɗauke da wasu itatuwa. Gaba ɗaya sai ta ji gurin ba ta yarda da shi ba, sai ta daɗa natsuwa gami da taka tsantsan. Tabbas gaskiya, domin malafar wani gawurtaccen zaki ne da ya hana duk wata halitta a yankin kwanciyar hankali. Kamar daga sama sai ya duro a gaban jaruma Salbila. Ta kalli zakin nan ta ji tsigan jikinta ya tashi saboda tsananin muninsa. Suka yi ido biyu da zakin nan, kamar an ba shi umarni sai ya tunkaro ta a guje, daka tsalle da nufin danne ta. Ai ta yi rub ta kauce, ya ƙara kai mata bara, nan ma ta ƙara zullewa, ya ƙara yanko tashi a karo na uku. Ranta ya ɓaci, ita ma ta dako tsalle, suka haɗu a sama. Tun a saman suka shiga kafsa faɗa, suka yi gungure ƙasa. Zakin nan kamar mutum haka ya riƙa jera ma Salbila naushi. Ta shaƙi wuyan zakin ta matse dam. Zakin ya ji azabar shaƙa, ya wani gunji game da girgiza, take ya watsi da Salbila gefe. A fusace kanta baki buɗe, take ta kama surƙulle tana karanta da lamusai na tsafi. Ta nuna zakin da yatsa, cak ya tsaya, sannan ya ƙaraso gurinta a hankali, ta shafi kansa, sai kawai ta ɗare gadon bayan zakin kamar doki, sai ya nutsa cikin daji da ita. Amma shi ko Boka Ƙaribu Ibn Kalab yana cikin tafiya sai ya ji an zabga mar duka a ka, take faɗi sumamme. Ai bai tashi farfadowa ba sai ya tsinci kansa a ɗaure tamo, ga arnan daji nan suna ta kaiwa da komowa, da alama biki suke yi. Ba shi kaɗai ne aka kamo ba, sun kai su bakwai, kuma a gabansa ɗaya bayan ɗaya ake daddatsa mutum a jefa namansa a wata ƙatuwar tukunya da ake ta faman ɗirka mata wuta gadan-gadan. Malamin yanka da muƙarrabansa suka tunkaro Boka Ƙaribu domin su yanka shi a jefa a tukunya a sha shagali. Lokacin da Boka Ƙaribu Ibn Kalab ya fahimci cewa arnan dajin nan lallai yanka shi za su yi, kuma gashi ya yi duk inda zai yi ya kasa tsinka igiyan nan, sai ya rufe idonsa, sannan ya kama waɗansu hargitsatstsun kalamai, ya karanto kalaman surƙulle da kalaman tsafi. Tuni igiyar ta tsinke, ya buɗe idanunsa. Ai sai ya tozali da malamin yanka a gabansa, cikin ƙunar rai ya sa ƙafa ya banke shi. Malamin yanka zafi ya ratsa shi, ya kwalma ihu. Mutane biyun da ke bin shi a baya suka kawo ma Boka Ƙaribu duka. Ya damƙi hannayensu ya watsi da su can. Hankalin arnan dajin nan ya dawo gurin Boka Ƙaribu, gaba ɗayansu suka yi kansa, makamansu a zare, suna wani ihu gami da hargowa. Boka Ƙaribu ya kwarara ihu, ya ɗaga hannuwansa sama, ya yi dandama, ya yi hanhama, sai wata sharɓeɓiyar takobi ta bayyana a hannunsa. Take ya falfala da gudu ya tunkari arnan dajin nan, aka yi kicibis mugun gamo. Nan fa yaƙi ya soma, cinikin rayuka ya fara, mutuwa ta fara shawagi tana neman mai gajeren kwana. Boka Ƙaribu ya shiga saransu yana soke su, kai yaƙi masifa ne. Take gurin ya rikiɗe da jini. Ƙaribu ya himmatu wajen kashe arnan nan shi kaɗai, amma ya fitine su kuma ya gallabe su, ya zame musu alaƙaƙai. Arna fa sun ji ba daɗi, sai shugabansu ya kowa game da wani yare, gaba ɗaya suka janye daga yaƙin suka koma gefe guda suka ja tunga. Shugaban ya ƙara wani gwalagwalan yare, sai arnan dajin suka ɗaga hannuwan sama, sai wasu ƙananan kofuna suka bayyana a hannayensu da wani ruwa a cikinsu. Suka kafa kai suka kwankwaɗe, ai sai kawai suka yi jifa da kofunan gami da kwaɗa ihu, suka yi kan Boka Ƙaribu ya tare su, aka ci gaba da yaƙi. A wannan karon Boka Ƙaribu ya raina kansa, domin ko ya sare su to ba sa ji, sai dai ya ji kamar ya sari dutse. Rikicin duniya, hankalin Ƙaribu ya tashi, domin ya yi iya ƙoƙarinsa ya gane lagon arnan dajin nan, amma ko ina ya sara sai ya ji ƙyam. Ana cikin haka ne wani ya kafta ma Boka Ƙaribu sara, tsananin zafi ya sa Boka Ƙaribu ya kwarara ihu gami da yadda takobinsa, kuma ya durƙushe ƙasa tare da sa gwiwowinsa a ƙasa.
Wani sadauki ya taƙarƙare kawo ma boka sara da nufin duƙe mishi kai. Cikin zafin nama irin na walƙiya boka Ƙaribu ya lalubi takobi ya kafta ma sadaukin nan sara a ƙugu, take ya raba sadaukin biyu. To fa ashe a nan ne makisan arnan daji yake. Tuni Ƙaribu ya musu mugun ɓarna, ya shiga raba su biyu, wuya ta yi wuya, wuya ta yi wuya, masifa ta yi masifa. Arnan dajin nan suka ga boka Ƙaribu na neman ƙarar da su, tilas suka runtuma a guje domin neman tsira da rayuwarsu. Kafin wani lokaci gurin babu kowa daga gawawwaki sai karyayyu, sai boka Ƙaribu yana tsaye ƙiƙam yana muzurai da wuƙansa tana ɗigan jini, sai muzurai yake yi. Ita ko jaruma Sarbila keta daji take tana bisa ƙaton zakin nan, kawai sai hura hanci take yi. Zakin ya ja tunga ya tsaya, ya yi taitai ya tafi, amma zaki ya ƙi gaba ya ƙi baya. Dole ta sauko, tana sauka zakin ya fita a guje daji yana wani gunji danƙari. A lokacin da Sarbila ta yi niyyar ƙara gaba, sai ta ji ƙasa ta fara girgiza kamar duniyar za ta kife. Sarbila ta ja baya sai komai ya dawo daidai, ta ƙara ɗaga ƙafa za ta cigaba da tafiya, sai ƙasa ta cigaba da rugugi kamar za ta kife. Sarbila ta ƙara ja da baya, take komai ya dawo daidai, ranta ya ɓaci, idanunta suka zazzaro, ta kama kumbura tana huci cikin izza da jin kai. Ta ɗaga ƙafarta ta faɗa cikin dajin nan, wani wawan sauti da hayaniya ya gauraye daji, sama ta yi baƙi, aka shiga sakin wani tsawa da walƙiya, take aka ɓarke da wani da tsawa mai tsanani. Sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo ana sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya, kuma duk ruwan da ake yi Sarbila na tsaye ko motsawa ba ta yi ba. Daf kamar fitar rai ruwan ya ɗauke. Kowane abin ta'ajjabi da mamaki shine babu alamar laima duk ruwan da aka saki. Kwatsam sai wata murgujejiyar mace ta bayyana tana sanye da kayan yaƙi. Girman matan nan ta ninka Sarbila sau 7. A maimakon Sarbila ta tsorata sai ta fashe da dariya ta ce, ke duniya tumbin giwa, yau ga ni ga zuri'ar Samudawa. Matan nan ranta ya ɓaci ta ƙarƙare ta yanka kururuwa ta wani Sarbila ta ce, tabbas yarinya kin yi kuskure da har kike yi min dariya. Shekara ta 400 ina gadin ƙoƙon zum, ban taɓa gaba da gaba da wani halitta ba tare da ya firgita ba. Amma ke saboda jin kai da nuna isa da kuma taƙadaranci, dariya ma na baki, lallai ya zama dole ki mutu. Sarbila ta ɗaure fuska ta nuna ƙatuwar matan nan da ya ta ce, ke kurumbuɗo matan tumbuleke, ki sani tarin gayyar sadaukai ma ni bai firgita ni ba sai ke wata tsohuwa da ke. To ki sani tun da na shigo dajin nan babu mahalukin da ya isa ya shiga tsakanina da burina. Lallai kina da zaɓi, ko dai ki mutu ko kuma ki bar ni in wuce salin alin. Ƙatuwar matan nan ta ɓarke da dariya ta ce, lallai ni Barmo na yi gamo da tsagera. Ta nuna Sarbila ta ce, to ki sani cewa mabuɗin ƙoƙon zum guda uku suna hannuna, in har kina buƙatar su to fa dole sai ki kashe ni, kuma ki sani ɗaukar raina yana daidai da yaƙin duniya. Ta miƙa hannu sai gashi ta shaƙo Sarbila ta matse ta. Sarbila ta yi ƙara don zafi, Barmo ta kece da dariya ta yi wurgi da Sarbila ta je ta yi karo da wani ƙaton dutse. Dutsen ya rugurguje, ta yi niyyar tashi amma ta kasa. Cikin taƙama Barmo ta nufo Sarbila tana dariyar mugunta. Ta zo ta ƙara shaƙan Sarbila ta shiga loda mata naushi kamar saukar ruwan sama. Tuni ta fita a hayyacinta. Barmo ta jinjina ƙafa ta lafta ma Sarbila sai da ta yi sama, sannan ta je ta wata ƙatuwar bishiya. Take bishiyar ta karye. Sarbila ta yi ƙara, jini ta hanci ta baki. Barmo ta zo gaban da ta ce, iya rashin kunyan nan naki kenan, dama jarumtarki ta ƙarya ce. Cikin ƙunar rai Sarbila ta zaro wata 'yar ƙaramar wuƙa ta kafa ma Barmo a goshi. Tsananin zafi Barmo ta miƙe gami da wani ihu wanda ya rikita dajin. Cikin ɓacin rai da fusata Sarbila ta miƙe sannan ta daka tsalle sai ga ta a wuyan Balmo. Da ƙarfin tsiya ta zare wuƙan da ta caka mata a goshi, jini ya fitan ɓulgu. Ita ko Sarbila ta ci gaba da caka ma Balmo wannan wuƙan, tun tana ruri sai ta faɗi ƙasa. Sarbila ta dire ta tsaya a gaban Balmo na shure-shuren mutuwa, a haka ta mutu. Sarbila ta sa hannu ta dudduba mabuɗin, ta dudduba jikin tana neman wayannan mabuɗi, sannan ta nufi ƙoƙon zum. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan littafi na Sihirtacciya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% Ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. A nan tashar Kansakali TV, kada ku manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.